Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Aisha sai kankan ba wai Khadija ta haihu ta samu ɗiya mace. Kanwar mahaifiyar Gwaggo ce a gurinta, duk da cewa Gwaggo ita ma takan je a wurinta ta yi ni, musamman ganin cewa haihuwar fari ce tana buƙatar kulawa. Nana kotun da ta je sau ɗaya sau biyu ta goce domin tana jin nauyin ta dinga yawo a gidan ƙanwarta. Da ma fa da aurenta, takan yi kuka ta share ƙwalla a duk lokacin da ta tunano hakan. Lalle Abdulnasir ya cuce ta. Nufinsa kenan dama a kanta, ya kuma cimma burinsa, sai ya zuba ruwa a ƙasa ya kwankwaɗa. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa, Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Gidan babu kowa daga ita sai Habibu, shi ko yana can ɗakinsa da yake ya zo hutu daga ABU Zaria. Kwance take cikin ɗakin su kan lallausan gado, babu yawaitar hayaniya. Bacci ya soma ɗaukanta, tana jin daɗin yanayin irin wannan. Ya jima yana sallama domin hatta Habibu bacci yake. Ya duba ɗakin gwaggonsa babu kowa, hankalinsa ya kai kan ɗakin Nana. Ya lura akwai alamun mutum. Ya ɗan ƙwanƙwasa ƙofar, shiru, bacci ya ɗauke ta. Ya kai hannu ya janye labulen ɗakin cak ya tsaya, bai dai shiga ba. Bacci ake cikin natsuwa gami da mai da numfashi sannu a hankali. Kyakkyawar doguwar fuskar nan ta taɓa magana. Yanayin shatin bakinta shi ya fi ɗaukansa. Sai kuma zarazaran gashin fatar ido da ta saman ido, wato gira. Ji yake ina ma ta buɗe ido ya ga limsassun idanun nan nata, musamman a wannan yanayi da take ciki na bacci. Ko da yake tsayayyen karan hancin ta ma yakan burge shi, sai dai fa ba kamar idanuwan nata ba. Ya saurin kauda shedanin da yake ingiza shi, ya gyaran murya gami da karkaɗa labulen ɗakin. Ta ɗan firgita a lokacin da ta motsa ta dube shi, sai kuma ta yi saurin duban jikinta, babu matsala, don haka sai ta saki fuska. Muhammad, kai ne haka? Ya murmushi, in shigo ne ko in juya? A'a, ina fa zan ce ka juya. Maraba da baƙin Ekiti. Ya sami gefen ƙasan kafet ya zauna, ta ce uhum. Wane ne? Ni ce ko kai? Uhum. Bari dai in kwana ina tafiya a hanya. Ya mutanen Ekiti? Ina su yaran da Gwaggo take yawan tsokanarsa da su? Tun bayan zuwan da suka yi da Nazifi ta lura wani abu a zukatan yaran. In ce ko an bar mana su lafiya, ta iya yiwuwa hakan, sai dai fa ba damuwa ta bace. Ya ɓata fuska gami da sauya zancen. Nana, kin raina ni da yawa, kina jin cewa ke ce a sama na, wato ta girme shi. Ni zan zube in gaishe ki, ko da yake kin baiwa kanki amsa, Muhammad shine a saman Safiya. Ta murmushi, har da me kafi ni ne, kuma da me kanya tafi magarya zaƙi ne, ko ma da mine dai ta fita. Ya sauya maganar, ina Gwaggo ne, ina boy nawa yake? Sun je gidan Khadija. Khadija ta haihu kwanaki 4 da suka shige. Ya buɗe baki cike da mamaki. Oh, yaran nan kun girma da yawa. Yanzu Khadija ce ta haihu? A to, ba dai ka tsaya ruwan ido ba? Maza dai 'ya'ya da jikoki su baibaye ka. Ina ga ba kai shirin aure ba ne. Ya harare ta, aure ko? Ina nan zuwa. Ya miƙe, mai aka tanadar min ne? Mai ko aka tanadar maka bayan ko kai kayi mana zuwan bazata ne irin yadda ka saba? To dan ba a san da zuwa na ba, ba za a shirya min komai ba. Da Allah a girka man, ina cikin kewar abincin gida. Na fa san ka Muhammad, ba a iya maka kuma ba a yi maka gwaninta. Ba mutum ya taƙarƙare ba ka zo kana gwasale shi ba. Wani abu ne haka? Ya ce mata. Haka ne ma da fa yayin Mustapha ne, shi kan baya taɓa nuna rashin iyawarka. Ya taɓa baki a lokacin da ya bar ɗakin yana nanata kalmar da ta fito daga bakinta, da fa yayin Mustapha ne. Kuskus da miyar albasa da ta samu wadataccen dankali ta masa, sai kuma lemun kwakwa da madara. Sai da ya bacci ya tashi, ya wanka ya kimtsa, sannan ya ci girkin Safiya. Ƙwarai abincin ya mashi, musamman da yake shi daman ba ma abocin abinci mai nauyi ba ne. Duk da hakan sai da ya nuna gwasalewarsa, abincin ba laifi amma gishiri ya yawa. Dalilin kenan da Nasiru ya koro ki, an je ana zambaɗa masa gishiri a miya. Ta harare shi, kana jin akwai namijin da ya kai ya guji Safiya?
Kaɗa kai yayi yana dariya. Gaskiya ne, gaskiya ne Nana, waye ya kai ga yin wannan aikin? Uhum. Nana ke ɗin nan? A dai bar maganar. A'a da kar a bari mana. Ya ce to ni dai na bar shi. Ya sauya maganar. Tashi mu je gurin Khadija. Ta dube shi ta ƙara dubansa kawai sai ta sa dariya. Ta nuno shi, kai Muhammad, ni za ka sa a gaba? Zuwa gidan Khadija? Ka tuna na fa tsararka ce, ba wai su Aisha ba ne, balle fa irin yanzun nan, har ma fa na ɗanɗare ka Muhammad. Ya ɗaura fuska, da gaske babu wasa na bana so kina min irin haka. Ya kamata ki sani namiji ko mun ƙanƙantarsa shine mafifici akan mace. Balle ma fa cewa ke kanki kin sani ni ba tsaranki ba ne ba. Dariya ya ƙara bata sai kuma ta taɓa baki gami da dubansa. Su Muhammad manya ka je malam, babu inda zan je. Tsayawa yana kallanta ran sha ɓaci. Nana ba za ki bi umarni na ba? Ba haka ba ne Muhammad, amma ni kam babu inda za ni. Ta yi shigewar ta ɗaki. Ya kwafa nanan nan ya kamata ta gane cewa Muhammad ya girme ta. Suka dawo tare da Gwaggo wajajen ƙarfe 8:30 na dare yana riƙe da Khalilu. Suka shiga, ya ɗan harare ta sai kawai ta murmushi. Gwaggo take faɗi mata saƙon Khadija na fushin da te da ita. Ko da yake Muhammad ne ya ƙara haɗawa. Ta dube shi ya ƙara hararta, ita ma hararar shi ta. Ta ce Gwaggo ki ƙyale Muhammad, ya je ya haɗa mini. Gobe zan je in duba ta. A to Nana baki kyauta ba. Irin yadda Khadija take maki bata taɓa sukuni ba tare da ta ga yayarta Safiya fa. Ta gabatar musu da abinci, tuwon niƙaƙƙiyar shinkafa da miyar ganyen rogo. Amma Muhammad ko ya taɓa wai yayi fushi. Kawai ta tsaya tana duban shi. Abin ma sai ya bata dariya. Mai Muhammad ya ɗauki kansa. Wajajen ƙarfe 9 ya leƙo wai ta dafo mishi shayi. Ta sa agwagwa ba ta kusa. Kai tsaye ta bashi amsa, kai ni fa ba baiwar ka bace. Na yi nawu wannan wahalar sai fa su can Cinwa su ne za su iya. Lokaci ne, lokaci na zuwa za ki iya, ya ba ta amsa cikin kwafa. Ta kasa fassara maganarsa. Ta kwanciyarta. Muhammad shi kam komai so yake ya mulke shi, ta raya a zuciyarta. An yi suna mai armashi, ko da yake ko kafin sunan Muhammad ya wuce. Anti Fati ta zo taron sunan tare da umminta, ta shiga yi wa Nana ciwon baki. Nana kam cewa tai ina nan tafi Anti Fati, idan na dasa ƙafata sai kin gaji da ni, kin kore ni. Ta dariya ta ce kamar da gaske, ke kanki kin san ke kifin rijiya ce. Ai ko Khadija bata kama kafar ki ba, ina mata tsiyar rashin fitarta, amma kin fita. Aisha duk ta fi ku kyan kai, wayewa, shi yasa muke tsananin ɗasawa da 'yar gidana. An samu matsalar mota, ko da yake shi kansa Nazifi bai san da hakan ba. Don haka ta sanar da mai gidanta sai wayewar gari za ta juyo. Kwananta ɗaya kacal Mustapha ya biyo bayanta. A nan kam ta ga tsananin kulawar da yake bata. Kai ta daɗe bata ga farin cikinsa ba a irin ranar kwana ɗaya tak, tamkar wanda suka shekara. Ya gaisa da kowa a gidan cikin sakin fuska, amma banda ita Safiya, ƙila banda ganin idanun jama'a da ya kau da kai daga gaisuwarta. Zaune yake a tsakar falonsa bisa royal chair, ya kai hannu ya zuba tagumi. Yanayin ya rikirkice masa. Baki ɗaya baya jin daɗin yanayin da yake ciki. Rayuwarsa ta gama inganta, al'amura sun rikirkice masa. Reshe ne yake neman ya juye da mujiya, koma kuma ya juye ɗin. Zuciyar shi na yi mashi wani irin rikici. Burinsa ya sanya ta a ido ko kuma ya ji sanyin idanuwansa. Ya gaza tantance matsayinta a baya sai fa a wannan karan. Ko da yake ko a bayan yakan yi gaddama da wani sashe na zuciyarsa, bai sani ba cewa shi ke bisa turba. Don haka a wannan karan yake sassanta masa. Wata da watanni ya kasa samun natsuwa, burinsa ta koma bisa gurbinta, duk da cewa akwai tarin matsala daga kusan kowane ɓangare, musamman ɓangaren mahaifiyarsa. Sai dai ya shirya wa hakan, zai yi ƙoƙari ya ga iyakar yinsa wajen shawo kan mahaifiyarsa. Amma kafin nan bari ya fara ta kan mai kaya mai aikin wanda tare da yardarta ne komai zai kankama. Zuciyarsa tana son ganin gudan. Kai tsaye gidan surukansa ya tafi, ya daidaici lokacin da zai samu dattijon kirki da zai zame masa tsani.
Don akwai girmama a tsakaninsu. Da fara'a sai ya tarbe shi, "A'a Nasiru, kai ne? Ka tsaya a nan, ka shiga mana." Ya buɗe mashi ɗakin da ke zauren inda galibi a nan yakan sauƙi baƙinsa. Cikin tsananin girmamawa Abdul Nasir ya zube gaban surukinsa yana kwasar gaisuwa. Ya rasa mai zai ce masa, kuma sai ya shiga shafe-shafen ƙeya gami da sunkuyar da kai. Zuwa can kuma ya ce, "Baffa, na zo ne in nemi afuwarka, haƙiƙa na ɓata muku Baffa, ku gafarce ni." Ya saurin datse shi, "Haba Nasiru, ai wannan ya riga ya wuce, komai ya wuce, an riga an zama ɗaya. Ko don albarkar zuri'ar da ta gitta tsakaninmu." Ya ji sanyi ya ce, "Na gode Baffa, ina iya ganin yaran?" "Mai zai hana, kai da gudan jininka." Ya kira Nafi'u, "Maza ka kawo min Kalilu." Shi ma Nafi'un bai san meye ba. Ya iske Kalilu cikin kyakkyawar shiga irin tsaraban Muhammad. Suna shirin ficewa da Aisha, gidan Khadija za su je. Yaron ɗan kimanin shekara guda cir ya yi ƙiba ya ɓul abinsa, kamanninsa da mahaifinsa sun daɗa bayyana. Ga komai da komai na mahaifinsa, yaron ya gaji tsabar kyau. Hannunsa ya riƙo. "Taho abba na." Yaron ya dube shi da rashin fahimta. Sai kawai ya maƙe a kafaɗar Nafi'u kamar wasa yaron nan ya ƙi. Bayan ko ba shi da ƙiuya. Malam Ahmadu ya ce, "A'a Kalilu, kana so yau in yi maka rowan lemu na ne?" Ya kaɗa kai, "To maza ka je." A nan ne ya sako jikinsa. Shi kuma ya ɗauke shi ya matse shi a ƙirjinsa. Malam Ahmadu ya miƙe. "Bari na wuce wurin su Malam Datti zan je." "To Baffa, a dawo lafiya." Nafi'u ma zai miƙe, Abdulnasir ya dakatar da shi. "Kwa gudu ku bar ni Nafi'u, ina yayarka?" Nafi'u bai ce komai ba, ya san matsayinsa ga yayarsu. Kada ya ce ba ta nan ya ƙarya, kada kuma ya ce tana nan a samu matsala. "Je ka kira min ita, ka ji?" Nafi'u duk da zumuɗin ganin gudan jininsa da yake yi, zuciyar shi ta fi sanyaya da ganin fuskar safinsa. Tun bayan fitar Nafi'u hankalin shi ya karkata ga Kalilu, ya ce wannan ya ce wancan, nan da nan ko yaron sai ya dinga tsalle-tsallensa a kan cinyarsa, sai ya dawo jin wutar ƙaunar yaron. Da yanzu suna can tsakar falonsu shi da safinsa suna cikin tarairayar yaronsu. Ya mamakin yadda ta ɗaure mashi, "Wane irin zance kake yi ne Nafi'u?" Ba tare da nuna damuwa ba ya ce, "Ki yi haƙuri yaya Safiya, abban Kalilu ne ya ce na ce." Miƙewa ta, "Ka ce mashi ba zan zo ba, kar ka ƙara zuwa min da irin wannan batun Nafi'u." Ta shigewar ta ɗaki, fitowar Gwaggo kenan daga ɗaki ta jiyo su. "Me ya faru ne Nafi'u?" Cikin mutuwar jiki ya labarta mata. Gwaggo ta shiru tana nazari, zuwa can ta ce, "Tunda ta nuna ba ta ra'ayi, ka ƙyale ta mana. Nana ta san ciwon kanta." Bai so hakan daga gwaggon ba, sai dai baya iya ja da ita. Shi kuma ba gwanin ƙarya ba ne ba. Haka dai ya daure ya nufi gurinsa. Daga ganin yanayinsa ya ce, "Ta ƙi zuwa ko?" Nafi'u ya sunkuyar da kai. Kawai ya dafa kafaɗinsa. "Na yi zaton haka Nafi'u. Laifukana sun yawa a wurin yayarka, amma ina fatan za ka kasance daga cikin masu tausar min yayar. Bari na wuce da Kalilu, an jima sai na dawo da shi." Na gama tsorata da kalamansa, Nafi'u ka bari ya tafi da shi wayo. Kawai sai ta zube bakin ƙofa, shi kenan zai kai shi gurin maƙiyanta su halaka mata yaro, don kan ba sa ƙaunarta. Amma mai sauraro, ɗan dakata ka ji, shin wai ka je kasuwa 'yan kwanakin nan? Tabbas da ka je, da za ka kula cewa waɗansu abubuwan mamaki sun faru. Vedan na ƙara sa abinci ya zama na daban kuma na musamman. Abin da zai sa mu ƙara dafa abinci mai daɗin ɗanɗano. An ƙara yawan Vedan a cikin fakitin nan na ₦10 ba tare da kuɗinsa ya ƙaru ba. A sabuwar jakka ta ₦10, yanzu za ka iya ƙara abinci mai daɗin ɗanɗano. Don haka idan ka shiga kasuwa, ka nema kuma ka siya sabuwar babban fakitin Vedan na ₦10 domin kowa da kowa ya more abinci mai daɗi. Don haka kai mai neman abinci mai daɗin ɗanɗano ko kuma abincin da zai sa kowa ya lashe yatsu, maza shiga kasuwa yanzun nan ka siya sabon Vedan mai nauyin gram 7 a ₦10 kacal a duk wani girki mai daɗin ɗanɗano. Fakitin Vedan mai nauyin gram 7 a ₦10 yanzu ya ƙara girma amma akan farashin sanada.
A yayin da kake cin girki sai sa labba su motsa. Sinadarin Vedan Super Seasoning.
Ga jarumarku wadda kuka fi so, Jamila na Gudu, ku gafarce ni jama'a domin na katse muku sauraron rediyo. Wannan albishir yana da matuƙar mahimmanci, ina murna Vedan sun kuma aiwatarwa.
Daddaɗan sinadarin Vedan da kuka fi so na ₦10 an ƙara masa girma. Yanzu ya zo a babban fakiti fiye da da. Kuma ku ce me, yana nan a ₦10. Ana nufin a samu ƙarin yawan Vedan a farashin shi na da ₦10. Zan sayi mai yawa.
Eh mana, kun ga yanzu sinadarin Vedan ya ƙara yawa a fakitinsa kuma a farashinsa na da. Saboda haka za ku dafa daddaɗan abinci ga mutane da yawa. Sinadarin Vedan yana nan a ko'ina kuma an ƙara yawansa a babban fakiti a ₦10 kacal ba tare da farashinsa ya ƙaru ba.
Barkanmu da dawowa, bari shirin ya ɗora. Goggo ta dafa kafaɗarta, babu komai, yaron sa ne, kada ki manta yana da iko a kansa. Ido cike da hawaye ta dube ta, Goggo, kin san zaman da muka yi da mutanen nan. Goggo ta ƙarfafa mata gwiwa, babu komai, ƙanƙanin yaro mai ya sani, me ya laifinsa? Goggo bata san mutanen nan ba ne. Ta gama tsinkewa da lamarinsu. Kai tsaye wurin mahaifiyarsa ya wuce da shi. Da gani ta shaida ta kuma nuna farin ciki, lalle ka ce wani sabon Nasirin aka haifa min. Kamar ma ta yi yawa, ya murmushi ba tare da ya ce komai ba. Farin cikinsa hajiyarsa ta nuna kulawarta akan yaron. Ta datsa tunaninsa, in ce ko ka ɗauko min mai gidana kenan. Ya kaɗa kai, a'a hajiya, ai da saura bai gama shan nono ba. Ta ɓata fuska, amma dai ko a hakan ai za mu iya ciyar da shi. Ya ɗan maraice, ina zai so hakan shi da yake neman shiri. Ta kula da yanayinsa, af na mance Safiya ta fi komai a gurinka, baka buƙatar ɓacin ranta, shikenan ka mayar mata da shi. Amma fa ka sani yana gama shan nono zaka karɓo shi, idan ma baka je ba, ni zan je in karɓo shi. Ko kaɗan ba zan so tsatsona ya tashi da wannan mummunar tarbiyyar ba, na rashin ganin ƙimar jama'a. Ta ƙara ɗaura fuska, ɗauki ka mayar mata da ɗanta. Ba kuma na so wani abu ya biyo baya. Yarinyar nan kan bana ƙaunarta, ban ɓoye maka ba, saboda ƙasƙancin da ta min. Ko shi Nasir ɗin yana duban wannan, to amma Allah ya sani ya fi ganin laifin mahaifiyarsa saboda Safiya yarinya ce mai tarbiyya, zai yi wuya ta aikata hakan ba tare da wani dalili ba. Ko ma ba haka ba, ai zai yi da zuciyarsa na azazzalar da take mishi a dangane da tsafinsa. Ba Nanar ba, hatta Gwaggo ta tsure da rashin dawowar yaron har misalin ƙarfe 10 na dare. Babban ne ke kwantar musu da hankali ya ce idan ma ya wuce da yaron bai yi laifi ba don ikonsa ne. Ya kuma fifita a kanmu, balle ma ban yi zaton haka ba. Zuwa wajajen 10:30 kuwa Khalili ya dawo tare da tarin tsaraba da bandiran kuɗi mai yawa. To fa Nana ta ji kunya, Gwaggo kam ta sa shi akan cinyarta. A'a Nana, yau kam babu batun kunya tsakaninki da Gwaggo. Na gane ana matuƙar son Khalilin nan. Ƙiri-ƙiri, ashe da alkunya ce ake wa Gwaggo kawai. Nana ta zame ta gudu. Su Aisha da Nazifi har ma da Nafi'u sai faman dariya suke, shi ma baffan dariya yake. Shi ko Khalilu sai wasansa yake da 'yar ƙaramar bol da ke maƙale a gaban sabuwar rigar da baban shi ya saya mishi. To fa, Abdulnasir ya ce ya ga gurin zuwa, kusan kullum sai ya zo ya ɗauki ɗan shi. Sai lokacin da ya ra'ayin dawowa da shi, Nana ta soma ƙorafi, Gwaggo ta ce ta ƙyale shi ikonsa ne. Lamarin bai soma isarsa ba, sai lokacin da ya fitar da maitarsa tare da hidimta musu kala-kala, ba wai ga ɗansa ba ma har ma da Nanan. Ba wannan ne ya fi damuwarta ba irin matsawar da ya mata ala dole sai ta amsa kiransa. Wasa-wasa sai da aka ɗau tsawon watanni 2 cir. Anya wannan nacin Gwaggo har ta kai ga sabkowa daga bishiyar rimin da ta hau, wato fushi, ta shiga lallaɓar Nana, lamarin nan idan mai gyaruwa ne a gyara shi. Ki koma ɗakin ki, wannan kira ya isa haka, kada mu zama tsofaffin haka nan. Musamman a wannan rana da Gwaggo ta matsa ta sa ta fita. Zuciyar Nana kamar ta fashe don ɓacin rai. Wannan shine rainin hankali, Abdulnasir ya gama raina hankalinta, har ma yana ƙoƙarin raina hankali. To masu sauraron mu, a madadin kamfanin Vedan Super Seasoning da ya ɗauki nauyin kawo maku wannan shiri na daga marubutanmu, wanda yake tace sautin Naziru Suleiman Imam Bakori. Taku mai son farin cikin ku Rabi'at Kabir Runka nake.